Yau karatunmu na 26 yau 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan shine karatunmu na 26 insha Allah, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan aya da muka karanta ƙarshe jiya tana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka masu kyau irin wanda Allah ya umarnin su yi, waɗannan Allah ya ce ba ma tozartar da sakamakon duk wani wanda ya kyautata aiki zai ga kyautatawa shi. To wanda yake waɗanda suka kyautata aiki ɗin nan ga irin sakamakon da Allah zai masu. Ula'ika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar. Waɗannan da suka kyautata ayyukan nan bayan sun yi imani su ne waɗanda lahum jannatun, aljannatan nan za su tabbata gare su, waɗanda Allah ya tanada ɗin nan wanda alkhairin da ke cikinsu bai da iyaka, Allah kaɗai ya sani. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Wanda ita aljannatan nan bayan duk abubuwan da Allah ya faɗi a cikin aljanna na ƙoramu da gidaje da 'yan mata da kayan shagali, duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin aljanna wannan duk kaman samfur ne aka faɗi. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labari ba, kai duk yaye-yayen zuciya ma bata taɓa, zuciyar wani ɗan mutum bata taɓa tuno irin kala abun ba ma na jin daɗi ne akwai shi a aljanna. Irin wannan aljanna mai wannan kayan shagali su ne zai shi ita ce za ta tabbata ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, wanda tajri min tahtihimul anharu, ƙoramun nan suna gudana a ƙarƙashinsu sai yadda suke buƙata su yi. Ga ƙoramar zuma tatatta, ga ƙoramar nono tatacce wanda bai tsami, ga ƙoramar ruwan daɗi wanda bai canzawa, ga ƙoramar giya mai daɗi wadda ba irin ta duniya mai tsami ko mai ɗaci ko wadda za a sha a bugu hankali ya ɓace ba. Ita waccan ta aljanna ta daɗi ce kawai, ba ta maye ba ce, ba ta sha a ji tsami ko ɗaci ba ce. To duk wannan shagalin na nan cikin aljanna ta tajri min tahtimul anharu. Bayan wannan kuma Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, su yan aljanna za a yi musu ado da wasu warawarai na zinare, wato warwaro kaman abubuwan hannu, wanda a nan duniya mun san kayan ado ne na mata da sauransu, sai wasu ƙabilu sukan maida irin wannan kayan ado ɗin, ko wasu gurin kuma sai manya-manyan sarakai wanda suka isa ke sa irin wannan warawaran na su waɗancan na nuna isa ne, ba na adon mata ba ne, warawarai ne kawai na jin daɗi na nuna isa. To akwai su, duk 'yan aljanna suna sanye da asawira min zahabin, warawarai na alfarma na zinare. Wa yuhalluna fiha min asawir min zahabin, sannan kuma wa yalbathuna thiyaban khudran, yan aljanna kuma su riƙa daura wasu irin tufafi koraye koraye. Kaza aka ce kore cikin kaloli ba abin da yafi kore kyau, kore yafi komai kyau. Shi ko duk wani kala in ka kura mata ido, idan ka zai za ka ji ka gaji, idan ka ya yi bushi bushi haka. Amma koren abu in za ka wuni kana kallon shi, idan ka ba za ka ji wani damuwa ba, garau za ka gan shi sai ka riƙa ƙara jin daɗi. To suna za su riƙa ɗaura wasu tufafi a cikin aljanna khuduran, korayen itatu, korayen tufafi, min sundusin wa istabraqin, na alhariri, siririn alhariri shine ake ce mashi sundus, wa istabraq, da kuma alhariri mai kauri shine wanda ake ce mashi istabraq. Duk nau'in alhariri ne, wannan siriri ne, wannan mara kauri. Kamar yadda aka sani kowane abu kala ɗaya ne, amma yana da nau'o'i iri daban-daban daban. Kamar yanzu aka ce kaya na kwatin ne, ai kaga za ka ga wani na kwatin ne amma ɗan filan-filan, wani kuma mai kauri, wani mai maganin zahi, wani mai maganin sanyi. To haka tufafin alhariri za su riƙa sawa, da mai nauyi da mai kauri da ɗan filan-filan, wanda kowanne da irin adon da yake badawa. Bayan wannan kaga dai ga shagali na gidaje da ƙoramu, ga kuma kayan ado na jikinsu. Kuma bayan wannan muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna masu kishin gida a cikin aljanna ɗin nan alal ara'ik, akan karagu, akan karaga, jam'in karaga. Kowanne yana kishin gida akan karagashi. In aka ce akan gado, to gado kawai za a shimfiɗa ne a kwanta. In ko aka ce arika, to kaman gado ne amma kuma wanda aka yi ado da kayan shimfiɗu da kayan ado, kamar dai da ake cewa karaga ta sarki ko za a yi mata ado da wasu kayan ƙayatarwa, wanda nan ne ake cewa karagan sarki. To su yan aljanna, kowa duk ɗan aljanna muttaqina fi al-ara'i, suna masu kishin gida akan karagu na alfarma. Kuma wani gu Allah na ja mutaqabilin, suna masu fuskantar juna, wannan na kallon wannan, wannan kallon wannan. In za a yi zama yan aljanna kamar yadda ake zaman aljanna aka kwaikwaya, in za a tsara strum sai a yi kujeru su kewaya ko ai ya fi daɗi, kowa na kallon kowa ana fira, maimakon a ce wani ya ba wani baya. A to ai Allah ya ce ala sururun mutaqabilin, suna masu kallon juna a aljanna. In an aljanna za su zauna, to da'ira ake yi da ara'i din nasu, kujerun nasu na alfarma na ado, kowa na kallon kowa, ana fira ta jin daɗi, ana kawo abubuwan sha ana sha, ana nishaɗi. Nishaɗi fa ba irin wannan na duniya ba. Ai duniya ba a nishaɗi, rabi da rabi dai. Duk nishaɗin da kake ciki na duniya haɗe yake da fargaba. Kana cikin nishaɗin kana tunanin ko to ko yanzu mutuwa na iya zuwa yanzu. Duk sai ka ji in ka tuno mutuwa sai ka ji duk abu nishaɗin ya wargaje. Ko kuma a'a kana cikin yi a ce ga wani can ya faɗi, hawan jini ya buge shi, to kaga duk zance ya lalace. Ko kuma a'a in mai dukiya ne, ga abu kaza can ya faru guri kaza, duk sai ka ji ma da shaɗin ya gushe, sai ka ji kuma ka koma cikin damuwa. Ka gani? Don haka ita jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, mai kunci kuma gauraye yake da damuwa. Ka gani? Abu ɗan ƙanƙanin na duniya da wuya ake samun shi, bayan an samu shi da wahala, kuma shi ba jin daɗi ne zalla ba, gauraye yake da damuwa da baƙin ciki da tashin hankali. Yau in ka ji da daɗi, gobe ka ji takaici. Yau in ka bi farin ciki, gobe sai a same ka ka fashe da kuka. Yau in ka yi bacci ka ji daɗi, gobe sai aka same ka wani tashin hankalin ya hana ka bacci.
To jin da nishaɗin duniya kenan. To na aljanna ba irin wannan ba ne. Shi dimin da'imin cikin nishaɗi kake da walwala da jin daɗi, kuma baka zuwa ko ina inda zaka je kai wani damuwa. Baka zuwa gona, baka zuwa office, baka tuƙi in direba ne, baka neman, baka noma, baka neman abinci, baka cefane, baka bayan gida, baka fitsari. Shagali ne kawai. Kai karewa ma ba maka sallah. Ya sallah kuma yan gama. Baka sallah, baka azumi. Sai kai ta tasbihi kawai na jin daɗi, ana yaban Allah, ana jin daɗi kawai. To Allah ka azarta mu da gidan rahama, gidan aljanna, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ay muttaqina fiha al-ara'ik. Allah subhanahu wataala ya san abin da ya shirya a aljanna, da kanshi ya yaba ya ce kai aljanna ɗin nan ni'mat thawab, ma dalla da wannan sakamakon da masu kyakkyawan aiki za su samu. Kai Allah shi ya shirya abin shi, amma Allah ya jinjina mu abin da ya shirya cikin aljanna. Mu ba mu gani ba, amma Allah da ya san abin da ya shirya shi. Ka ni'imar sawab, ma dalla da wannan sakamakon wanda masu kyakkyawan aiki za su samu. Allah ka azurta ku. Wa hasunan murtafaqa, gurin shaƙatawa ya kyautatu. In dai ka je lahira ya zama gurin shaƙatawa ka shine aljanna, to gurin shaƙatawa yayi kyau. Allah ka ba mu shi. Na'am.
واضرب لهم مثلا الرجلين.
Na'am.
جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. وفجرنا خلالهما نهرا.
وكان له ثمر.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Na'am. To Allah subhanahu wataala ya ce su waɗannan kafirai da suke ta kici-kici sun biye ma duniya, suna bautar wani Allah, suna neman ka rabu da talakawa masu imani ka koma wajensu su masu kuɗi, masu mulki, wanda suke masu faɗa aji, sun raina talakawa. Ai talaka mai imani shine na Allah. Komun shirim-shirim ɗinka in ba imani aikin banza ne. Shine Allah ya ce wa darib lahum masalan rajulain. Ya Rasulullahi, in ba su sani ba ka buga musu misali, ka buga musu wani misali na wasu mutane guda biyu. Mutane ne guda biyu. Su mutanen guda biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin. Mun sanya ma ɗayansu, ɗaya daga cikin su gonakai, yana da gonakai min nakhilin wa anabin, ko min anabin. Ja'alna li ahadihima jannatayn min anabin. Mun sanya ma ɗayansu gonakai na inabi kala-kala. Ja'alna li ahadihima jannatin min nakhil min anabin wa hafafnahuma bi nakhlin. Ita gonakan nashi na inabi ne kala-kala na kayan daɗi, kuma wa hafafnahuma bi nakhlin, sai muka kewaye inabin nashi, gonar tashi da itatuwan dabinai. An fahimta, kamar yadda za ka yi shinkafa ko masara, sai kuma ka kewaye gonar da dauro ne ko wani abu ko? To Allah gonakan nashi na inabi ne, kuma sai Allah ce wa hafafnahu ma bi nakhlin, muka kewaye gonakan da itatuwan dabino masu ni'ima. Kuma waje Allah bainahuma zar'a, muka sanya amfanin gona na cin na abinci a tsakiyar gonakan. Waja'alna bainahuma zar'a, muka sanya a cikin gonar, bayan gonar ce ta inabi an kewaye ta da dabine, kuma a cikin gonar akwai irin su shinkafa, alkama, kayan irin waɗannan su ne zar'u ɗin. Duk mun sa mai a gonakan shi, komai dai akwai kenan, da na ci da na marmari. Kuma kiltal jannatai ne, duk waɗannan gonakan guda biyu da Allah ya bashi, atat ukulaha, kiltal jannati atat ukulaha, kowace tana ba da abincinta yadda ya kamata.
Ya tana yin ‘ya'ya yadda ya kamata, tana yin auki ta a samu abin da ake so yadda ya kamata. Ka san abin da mai noma ko mai gona yake so ya ga ya samu amfani da yawa, kuma abin ya yi auki, yana tunanin zai ɗora buhu 50 ya ga ya ɗora 80, abu ya yi kenan ko? To irinsu ne. Wakilta ta atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a, ba ta tauye komai daga cikin abin da take badawa. Duk yadda ya kamata gona ta ba da da ya ce su ba da, tana badawa. Kuma bayan wannan ba sai yayi wahalar ban ruwa ba, fajjarna khilalahuma nahara, mun keta korama a tsakanin gonakan nasu, kawai ruwa ne ke gudana a cikin koramun, ba sai ya sha wahalar ban ruwa ba. Bayan wannan kuma kana lahu thumurun, yana da ƴaƴan ice kala kala, ba wai he dabino ko inibi ko a, wa kana lahu thumurun, yana da ƴaƴan ice kala kala a cikin gonar. Duk da ke a wata riwayan ana cewa kana lahu samarun ko, yana da ƴaƴan ice, da thumurun jam'i ne, samarun kuma guda ɗaya ne. Akwai ƴaƴan ice da yawa kala kala a ciki. To saboda shi yana ganin ya wadata, ya samu duniya, komai lahiya launi. To su biyu ne, akwai ɗaya ɗan uwan nashi, shi kuma ɗan uwan nashi mumini ne, shi bai tara abin duniya ba. Yadda ƙissar take tasu, wato ubansu ne ya mutu, sai ya ban musu kuɗi dinare 8,000. Sai aka raba, ya ɗau 4,000, shi ma wannan mara imani ya ɗau 4,000, mai imani ya ɗau 4,000, kamar yadda ya zo a ƙissa ɗin. Shikenan shi wannan mara imani sai ya ɗebi 4,000 sai ya je sai gona. Shi ko wannan mai imani sai ce, to Allah, wane ya sai gona ta duniya da dirhami 1,000, to Allah, ni kuma ga dirhami 1,000, ni kuma na ba da na, ni kuma na sai gona a aljanna a wajenka. Sai ya rabar da ita sadaka ga mabukata. Idan wancan ya ɗan sake samun naira dinari 1,000, ya je ya sai wani abu, shi ma sai ya ɗau dinari 1,000, shi kuma ya ce, to Allah, wane ya sai kaza, to ni kuma ga yanan na saya a wajenka. Ya sai gida na dinari dirhami dinari 1,000, to ni kuma ga yanan na sai gida a wajenka cikin aljanna ya Ubangiji. To da haka shi wancan 4,000, 8,000, 4,000n shi duk ya sai kayan duniya ya wadata. Shi kuma wancan kuɗi suka ƙare, ya saya a wajen Allah. Imani dai na nan, amma kuɗi sun ƙare. Aka ce sai wata ran kuma yau da kullum, yau da kullum, wata ‘yar buƙata ta samu, ya zo wajen wannan ya ce, da Allah wani ka ɗan taimaka min, zan yi kaza, zan yi kaza. Ce, ah, in taimaka ma, daidai fa da daidai muka raba, ina naka? Yadda na ɗauka haka ka ɗauka. Yau za ka je ko kai wai kai ka je wai kana neman wani abu aljanna ko, to ka tahi ka je can a baka aljanna, ni ba zan baka komai ba. Ya gani sai yake ma ɗan uwan alfahari saboda shi ya tara abin duniya, shi kuma ya kai nashi lahira. Kaga waliyin Allah da waliyin shaidan kenan ko? Dama na ce wannan musura ce da ke magana bayan Allah na ƙwarai, a waliyan Allah. Kaga wannan waliyin Allah ne, shi ya ba da kanshi ga Allah, duniyar ma bai san ta, bai san ya tara ta. Shi kuma wannan duniyar yake so, bai ma san, bai ma yarda da Allah ba. To shine sai ya riƙa mai izgili. To shine al'aya take ce mana a nan gurin, wa kana lahu thumurun, yana da ƴaƴan ice a gonar shi da yawa. Rannan faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru, sai ya ce ma abokin nashi, dan uwan nashi wanda shi nashi kuɗin sun kare, sai yake ce mashi huwa yuhawiru, yana mai da magana da shi, suna magana, yana cewa ana aktharu minka malan wa azzu nafara. To kai kaje ka kashe kuɗinka a banza, kaga ni na fi ka yanzu nike da yawan dukiya, wa azzu nafara, nike da jama'a da yawa, ni ne mabuwayi a wajen jama'a, ina da barori, ina da ‘ya'ya, ina da kaza, ina da kaza. Kai ko ga ka je duka kaɗar da naka, tunda yana ganin an kaɗa shi a gurin shi an kaɗar a banza ne, shi ko ya yi ciniki ne da Allah. To shikenan, wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Mhm.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Allahu akbar. Yace wa dakhala jannatahu, shi wannan mara imanin nan sai ya shiga gonar shi yana kewayawa, huwa zalimun li nafsi, yana mai zalunta kanshi, yana takama a gonar shi, yana ganin haba shi dabara shi ce da wayan shi, ga yanan yayi tattali, ga yanan ya tara, ga dubinan wajen dubinan wajen, yana ta takama, yana nuna isa. Shine wa zalimun li nafsihi din. Saboda ma rashin sanin Allah, kala sai ya ce ma azunnu an tabi da hazihi abadan. Kai, ai wannan dukiyar tawa da wannan abubuwan da ke cikin gonan nan, ba na tsammanin wannan dukiyar ta za ta kare har abada. To ba ma wannan bai ce ma azunnu sa'ata qa'ima, ni sa'a kiyaman nan ma da wasu wani ke cewa wai za a yi tashi kiyama, ai menene, oho, ni muna ganin duk ƙarya ne, ba na zaton da gaske ne wata kiyama za ta tsaya, kawai in ta shagali na kawai. Amma azunnu sa'ata qa'ima. Yace kuma wala in rudittu ila rabbi, yana magana ne fa da dan uwan shi. Yace wala in rudittu ila rabbi, kuma muka kaddara ma abin da kuke cewa na tashin kiyama gaskiya ne za a yi, wala in rudittu ila rabbi, in aka maida ni wajen ubangijin nawa, inda kamar yadda kuke faɗin ina da wani Ubangiji zai tada ni a lahira, shi fa ba ya yadda ba ne. In kaddara in ma da gaske ne aka maida ni, to ai la ajanna khairan minhuma munqalaba, ko kuma minha a wata riwaya, la ajanna khairan minhuma munqalaba, ai da zan samu wata majuya fiye da wannan. Ma'ana in ma tashin kiyama gaskiya ne in an je, to ai abin da za a bani a can ya ma hinana, ana yadda nake da nan a dukiya a nan, can ma zan samu wadda tafi nan ma. Gani yake dabara shi ce take sa ya samu. To ya shiga goben shi yana takama, yana ƙaryatar da tashin kiyama, yana wahamin cewa wai in ma daga tashin kiyama gaskiya ne, in an je ai zai samu abin da ya fi na duniya. Sai ɗan uwan ya ce mai,
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Allahu akbar. Qala lahu sahibu, sai ɗan uwan nashi ya ce mashi, qala sahibu wa huwa yuhawiru, shi ma yana maida mai magana yadda shi ma ya mai magana, shi kuma yana maida mai, ya ce habawa ne, akafarta billazi khalaqaka min turabin, yanzu ka kafirce ma wanda ya halicce ka tun asali daga ƙasa, ya halicce ka wada ba ka, ya samar da kai daga ƙasa, ka kafirce mashi. Summa min nutfatin, sannan kuma ya zo ya samar da kai daga digon maniyi. Asalin ka Adamu shine daga ƙasa, kai kuma daga digon maniyi aka samar da kai. Thumma sawwaka rajula, sannan kuma ya daidaita ka, ka zama mutum cikakke, har ka zama ka samu abin da ka samu, Allah ne ya maka. Kuma yanzu shi Allah da ya maka haka, shi zaka zo kuma ka butulce mawa, ka ce abin da ya faɗi ƙarya ne, ka yi haka. Na'am.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Yace lakin na huwa Allahu rabbi, amma ka gani ɗin nan ni ba zan biye maka ba, ani na yadda da Allah, huwa Allahu rabbi, ni Allah shine Ubangiji na, shi na yadda da shi, shi nake bauta mawa. Wala ushriku bi rabbi ahada, ni ba zan tara wani da Allah ba, Allah shi kadai na yadda da shi, kuma ba zan tara shi da kowa ba. Na'am.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
To shi kuma sai ya ce mashi, mene? Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ce in banda abunka ka shiga gona kana takama, kana alfahari, kana maganganu na cika baki, walaula iz dakhalta jannataka, me ya hana lokacin da ka shiga gonar taka, qulta da ma cewa kai ma sha Allah la quwwata illa billah, kace abin da Allah ya so shike kasancewa, ba mu da wani ƙarfi sai abin da Allah ya yi. Ina ma da haka kace, kamar da al'amuranka ga Allah. To sai ka zo kana wannan alfahari, ka gani in tarani, in kana ganin ni Ana aqalla minka malan, ana aqallu minka malan wa waladan, kana ganin ni na fika ƙarancin dukiya, ni ban da abin da yawa, wa waladan, ni na fika ƙarancin 'ya'ya da yawan jama'a saboda ban da dukiya. In kana ganin haka, fa asara biya
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
To wannan Allahu akbar. Yace to da ka shiga gonar taka kace masha Allahu la quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya mai wata ni'ima, ko gonarka ko gidanka ko wani shagonka na kasuwa, Allah ya ni'imta ka ya cika da kaya, in ka shigo kana jin daɗi, ko Allah ya baka wasu ƴaƴa, kana in ka shigo kana kallon sa kana jin daɗi, to kar ka cewa masha Allahu la quwwata illa billah. In ka je kewaya gonarka ta yi kyau, kar ka masha Allahu la quwwata illa billah. In ka shiga cikin dukiyarka kowace kala, in ma kai dan filani ne ka shiga cikin garken shanunka, kar ka cewa masha Allahu la quwwata illa billah, saniya ta haihu ga can su ne can su ne, masha Allahu la quwwata illa billah. Ko to din kana yin haka Allah zai ta ƙara ma abun albarka. Allah zai ta ƙara ma abun albarka saboda kana nuna godiya Allah da mai da al'amari ga Allah da neman taimako wajen Allah. Yawwa, to amma mutum yana tahiya sululu kawai bai san Allah ya bashi ba, bai mai da al'amari ga Allah, sai ya samu matsala. Allah ya kiyaye mu. To shine ya ce ina ma da ka shiga gidan gonar taka da haka kace ba alfahari ka riƙa yi ba, kana ƙaryata Allah, da mai da al'amarin ka kai ga Allah ai da yafi. To in kana ganin ni ana aqallu minka malan wa waladan, ni ne mafi ƙarancin dukiya da 'ya'ya da yawan jama'a a kanka, ni ban da komai kai ke da shi, ban fidda tsammani ba, fa asa rabbi an yutiya ni khairan min jannatika, zai yiwu ya kusanta Ubangiji ya bani abin da ya fi na wannan gonar taka da kake alfahari da ita. Allah na iya bani abin da ya fi na wannan gonar taka da kake alfahari da ita. Kai kuma gonar taka da kake alfahari da ita, in Allah ya ga dama, wai rusula alaiha husbana minas sama'i, Allah yana iya sako mata da wata musiba daga sama, ko wata tsawa, ko wani abu dai da zai hallaka ta, ko wata kankara, ko wata iska ta lalata gonar taka. Ka gani? Husbanan minas sama, wata tsawa shine husbanan daga sama, ko tsawa ko kuma wani ne bala'i wanda zai zo ya lalata gonar. Idan Allah ya jeho wata musiba daga sama, fa tusbiha, sai gonar taka tana iya wayewar gari sa'idan zalaka, fili kawai mai santsi ba komai, kamar ba a taɓa shuka komai a gurin ba. In Allah ya ga dama sai ya mai da gonar taka haka, ni kuma Allah ya bani abin da ya fi na gonar taka. Allah na iya haka saboda shi ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah, ya san Allah ke yin komai, kuma Allah na iya yin komai. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ba Allah ya baka hadda koramu cikin gonarka da suna ta gudana ba, to in Allah ya ga dama aw yusbiha ma'uha ghauran, ko ruwan gonar taka ya wayi gari ya kafe. In ko ruwa ya kafe dole gona ta bushe ko? Kuma idan ruwan ya kawai falantar sadi alahu dalaba, ba za ka iya nemo shi ba ka dawo da shi, saboda ba mai iya dawo da shi sai Allah. Saboda haka shi yana jawo hankalin shi ya koma ga Allah, shi kuma yana alfahari da cewa yana da dukiya ba ma za ta ƙare ba sai yadda ya ga dama zai yi. Saboda haka, saboda alfahari har ma ya ƙaryatar da ma tashin kiyama. Shi ko yana jawo hankalin shi, ina ma da ka yi imani ka mai da al'amarin ga Allah, da abin ya yi maka riba. To ƙarshe ka san bawan Allah in ya faɗi abu to sai kaga abin da yawa ya kasance. Kaga ba ca ya Allah ya ba, ca ya zai iya yiwuwa Allah ya jeho maka wata musiba daga sama ta hallaka gonar taka, ko kuma ruwan ya kafe ba za ka iya dawo da shi ba. To ana nan kuwa wa uhida bi samari.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Allahu akbar. To ana nan ana nan ko shi yana ta alfahari, shi kuma wancan ya rungumi Allah. Shi wannan mai dukiyar nan da gonakai, wa uhida bi samarihi, sai aka hallakar da amfanin gonar nashi duka, ‘ya'yan icen nashi duk Allah ya ƙone su.
Ya zama ba komai, bai da komai. Eh, shine uhida bi samari. Allah ya halakar da duk ƴaƴan icen nashi da gonar da abin da duk yake takama da shi, Allah ya halakar da su. Ya wai ga ba komai. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma am, sai ya wayi gari yana juyar da tafukan hannun shi haka, yana buga dama kan hagu, yana buga hagu kan dama, yana yin takaici. Ai nadama ke sa ai haka ko ana suba ko in mai imani ne yana la ilaha illallah ko subhanallahi ko in kuma mara imani ne ka san shi ba haka zai ce ba, yana dai buga hannu kan hannu, yana nadama, yana takaici. Yuqallibu kaffaihi, yana buga hannun tafukan hannun shi akan juna, yana takaici alama an fiya a bisa irin dukiyar da ya ciyar wajen gyara gonar, gashi kuma ta hallaka, ba gonar ba dukiyar. Ina ruwan Allah? Ka gani? Wa hiya khawiyatun ala urusha, ga gonar duk ta faɗi akan turakunta, duk ta faɗi. In gidan gona ne ya rushe, in itaciya ce ta bushe ba 'ya'ya, amfanin gonar babu, zar'u din kenan duk babu. Wa hiya khawiyatun ala urusha. Wa yaqulu, sai kuma ya dawo yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ka ina ma dai a ce ban yi wa Ubangiji na tarayya da komai ba, ina ma dai a ce ni ma na kaɗaita Allah, ban ma Allah tarayya da komai ba. Ya zama nadama ko? Nadama ta biyo baya saboda ya kangare ma Allah, ya yi girman kai, ya yi alfahari. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Allahu akbar. Da Allah ya halakar da dukiyar tashi duka, gonakan nashi, walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, ba wata jama'a da ta kasance gare shi wadda za ta iya taimakon shi ta dawo mai da wannan abun ko ta kare shi daga afkuwar wannan musibar min dunillah, in ba Allah ba ko? Akwai wanda sanda Allah ya jeho musibar da za ta hallaka gona, akwai wanda ya isa ya tarbe ta? To da kuma ya hallakar, akwai wanda ya isa ya dawo mai da ita? Sai Allah. Duk Allah yana jawo hankalin mu magana cewa ba ho mai yi sai shi. In kaga ka samu, to kaka ɗauka dabararka ne da wayanka da iyawarka da tattalinka. Tattalinkan banza, iyawarkan banza, wayankan wofi, bai isa ya tara ma kamai ba. In mutum bai san Allah bai ga to ai da wahala muka samu abun nan, mu ba da wasa muka same shi ba, mutane gani suke abun kamar a banza. To ai wani na nan yayi wahalar da ta ninka ta kaso 20, amma bai har yau na ce wanne yake nema, ko ba haka ba ne? In takamaka iyawa ta wani abu yasa ka samu, to wanda ya koya ma nan kila ka yanzu in ka samu ka je ka san mai na ce wani, ko ba haka ba ne? In takamaka wayo, to wanda ya haihe ka a wayo yana nan, wayon nashi bai sa ya samu komai ba. Kai shi yasa ma shi Allah subhanahu wataala saboda ya nuna iya ƙwarewar shi da iyawar shi, in ya tashi ba da wani abu he ba wani ba sakar sarkin kirgan wanda kayo digiri akan accountant ko, to shi ko kirgan ma bai iya ba. Amma in kana so ka samu na ce ne lahiya lau, sai ka zo kai mai ƙirga ya biya ka. Na ruwan Allah, ai ba iya kirgan ne samun kuɗin ba ko? Je ka kai ka kware digiri go uku gare ka akan maganar accountant, da amma aljihu ba ko kwabo. Ga wani shi ba boko ba arabi, in ƙirga ta wuce 700 1000, sai dai a taimaka mai. Don in kana so ka samu cefane lahiya lau, ka zo ƙarƙashin shi ka riƙa taimaka mai da lissahi, yana biyan ka kana cefanen ka da kyau. Kaga ai ba wayo ba ne, ba ilimi ba ne, kawai wanda Allah ya ba shi ke da shi kawai. Yau to sai Allah na so ya karantar da mu da wannan haka. Kuma shi falala Allah ba gado bace. Cewa ka ce a'a ai dan gidan wane ne, a'a ai ɗan gidan su wane, a'a dama kazan su kaza ne, a'a. Don Allah ya tashi in dukiya ce sai ya ɗau wani ɗan gidan wani talakan talak sai ya mai da shi shi ya fi kuɗi kowa kuɗi a garin. In ilimi ne sai ya ɗau wajen ɗan wani ƙungurmin jahili sai ya mai da shi shi ya fi kowa karatu a garin. Ina ruwan Allah? Wai dan kasance shi falalar shi kawai yutihi man ya sha'u ne, ina ba da ita ga wanda ya so kawai.
Ba sai wane ko sai wane ko sai ɗan gidan wane ko sai jikan wane ko dama wanda suka gaji kaza ba. Ina ruwan Allah da gado? Duk kayan Allah ne. Wanda ya ba shi ya ba. In ya ba wani kana so ka amfana, ka je ƙarƙashin shi ka amfana. Kuma ka tsaya kana hawaye ba mu ke kaza ba, wanan banza ka to je ka wanan banzan, kai ka zama banzan, ko ba haka ba? To Allah ka ƙara mana imani. Yawa uhida bi suburi fa azba yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu, sai dawo yana ta ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansuruna min dunillah. Yana ta nadama kuma ina ma da bai ma Allah shirka da komai ba. To amma da yake ba mutuwa ya ba, yana da lokaci, in ya ga dama yana iya gyarawa, ya yanzu sai ya daina ma Allah shirka ya koma ga Allah, sai Allah ya karɓe shi. In yana da rabo a bashi ma dukiyar da ta fita da kuma. Allah ya samu dace. Walam takul lahu fi'atun yansuruna min dunillah wa ma kana muntasira. Bai da jama'ar da za su iya taimakon shi su dawo mai da abun ko su kare shi daga afkuwa abun, kuma wa ma kana muntasira, shi kan kanshi bai zamo wanda zai iya taimakon kanshi ba, bai iya kare kanshi, bai iya dawo ma kanshi da abin da ya rasa, kamar yadda bai da mutanen da za su iya taimakon shi su kare mai ko su dawo mai da abin da ya rasa. Ma'ana in Allah ya hana ka abu ba ka iya samu, ba ka da wanda zai baka. Yawwa, Allah ya mana muwafaka. Na'am.
هنالك الولاية لله الحق. هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allahu akbar. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Hunalika, a wannan gurin sanda irin wannan abubuwan suka faru, mutum na neman taimako, alwalayatu lillahi alhaq, taimako da jibinta tana ga Allah shi kadai, Allah na gaskiya, ba wani ba. In ka shiga matsala ba wani wanda zai jibince ka ya taimake ka sai Allah. To shi ko Allah in kana daga cikin auliya ahu majibintan shi, wanda ka jibinci Allah, shi ma sai ya jibince ka ya taimake ka. Kuma ka bujire ma Allah, sai Allah ya watsar da kai kai ba. Hunalika alwalatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban, abin da ke wajen Allah shi yafi alkhairin sakamako, wa khairun uquba, kuma shi yafi ƙarshe, yafi alkhairin ƙarshe. Abin da Allah yake wajen Allah shi yafi yawan alkhairin sakamako, shi yafi kuma alkhairin kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka duk abin da mutum zai ya koma ga Allah, mu koma ga Allah. Abin da Allah ke karantar da mu a nan, kada duniya ta ruɗe ka, kaga cewa kai kana da kaza, kuke da kaza, kuke da kaza, ka isa kai kaza, saboda haka ka bijire ma Allah, kaga kamar kai ke ma kanka, to ƙarshen abin ba zai ma kyau ba. Amma ka tsaya ma Allah, ko mun wahala, ko mun damuwa, ko mun babu, ka tsaya ma Allah, nan cin nasarar take. Kamar yadda wancan bawan Allah ya tsaya ma Allah, dukiyar ma kayan duniyar ma bai damu da su ba, ya ta ba Allah, yana neman sakamakon ya samai a can lahira. Ka san duk abin da ke duniya nan karewa zai yi, amma abin da ka tura lahira to shine naka. Yanzu wannan kagar kayan, koda yana da imani, wannan kayan duniyan da ya tara gashi sun kare, babu su yanzu, ya zo yana nadama. Shi ko wancan nashi da ya ce ya yi ciniki da Allah, ya sai gida a aljanna, ya sai gona a aljanna, ya sai ‘yan mata a aljanna, duk suna nan ma. Yana mutuwa zai daidaitar da abin shi. To abin da Allah yake karantar da mu kenan. Eh, ai aiki na Allah, ai imani, ai aiki don Allah, don a samu lahira. Kada mutum ya ruɗu da duniya. Duniya yadda ka san, wani misalin na nan gaba Allah zai ba mu na duniyan ma baki ɗaya. Eh, ita kaman zuwan damuna ne da wucewarta, haka Allah zai ba mu labari. Yanzu da an yi ruwan shuka, ai ta shuka, ai ta shuka, in aka yi wata 3 ka je gona ka fita daji sai ka komai shargwanin kyau ko? To duniya kenan, komai ya ɗau kyau. Amma in ka ba da wasu wata 3 ko 4 ka koma kuma, sai ka daji ya baki kirin, komai ya zama karmamin, iska na ta kwasan shi kawai, ba wani abun ban sha'awa a ciki ko? To haka duniya take, gata gata gata, yanzu kamar damuna ce. To rani na nan zuwa, radda rani ya zo za ka nemi komai a duniyar ka rasa. To Allah Ka sa mu tsira da alkhairi. Mu je mala.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allahu akbar. To kaji abin da Allah yake so duk ya ta nuna mana, mu koma gare shi, mu kyala duniya. Ba ana ne ka kyala duniya ba, dole ka nemi abun da zaka rayu a duniya. Kuma ba wai in ka tara duniya ba yana nuna wai ka biye ma duniya ba ne. A in Allah ya tara ma tara, amma ka tara ta hanya mai kyau, kuma ka riƙa kashewa ta hanya ba ce ba an ce ka tara din wai haramun ne ko kai ma Allah laifi. An Allah ya tara ma, ai tarawan ma ta Allah ce. In ya tara ma tara, amma ka tara ta hanya mai kyau, kuma ka riƙa amfani da ita ta hanya mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salihu lirrajuli salihi, ma dalla da dukiya ta ƙwarai a hannun mutumi nagari wanda kuma zai ta tafiyar da ita ta hanyoyi na ƙwarai. Ai shi ma duk gishirin tahiya aljanna ne wannan, inda ta zo hannun mutumin kirki ko. To haka, amma ko Allah ya bakan to kakka zama tana ta riƙe ma zuciya, ya zama a hannunka take, a fili take, amma zuciyarka Allah ne a zuciyarka da sakamakon wajen Allah, ba dukiya ce ta riƙe ma zuciya baka ganin komai sai ita ba. Shine abin da ake nufi. Allah subhanahu wataala ce wadarib lahum masalal hayatid dunya, ya Rasulullah ka buga ma al'umma kaman misali na rayuwar duniya. Yadda misalin rayuwar duniya take, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama na damuna kenan. Fakhzal bihi da batul ardi, tsire-tsiren ƙasa duk suka cuɗanya da wannan ruwan, ma'ana duk suka feso, ciyawu suka feso da huranni masu ƙamshi da abubuwan da mutane za su ci da wanda dabbobi za su ci. Mutane suka zo suka yi ta shuka abubuwan marmari da abubuwan ci, aka yi ta shukawa. Fakhzal bihi batul ardi. Wata aya can da muka wuto ta ce mimma yakulun nasu wal an'am, irin abin da mutane ke ci da dabbobi. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, har sai da ƙasa ta ɗauki adanta ta ci kwalliya da yabanya da amfani. To nan ko sai Allah subhanahu wataala ce ya taƙaice abun, kama in anzala min samai fa khasala bihi nabatul ardi, sai tsire-tsiren ƙasa suka cuɗanya da wannan ruwan duk suka fito, ƙasa ta zama gwanin ban sha'awa. To ana nan ana nan, bayan 'yan watanni bayan 'yan watanni, fa asbaha, sai kaga wannan duk koren ganyen da kawunan dawan da goyayyakin masaran da kawunan shinkafan da duk wani abu da kake gani na ban sha'awa, fa asbaha hashiman, sai ya wayi gari ya zama karmami. Tazruhur riyah, iska tana sheka, tana kwasan shi, tana yin nan da shi, tana yin nan da shi. Ka gani? In rani yayi, in ka fita daji ba haka ba ne? Sai karmami iska na kwasan shi. Ina koren ganyen da kake gani kwanakin baya? Ya bushe. Ina hurannin nan masu jaje-jaje da masu farfar da yalo-yalo abun sha'awa, sun ji ni'imar damuna, duk sun bushe, iska ta kwashe su. To haka duniya take. Eh, duk wannan abin da kake gani, benaye, gidaje, ba kaza kaza, wancan ma wai kai wani ba abun sha'awa, to duk wata ran ba su. Eh, wata ran ba su, duniyar ma ba ta. Ba dawama za ta yi ba, kamar yadda ƙasar damuna ba ta dawama. Duk yadda ka ga damuna da alherinta da daɗinta da ni'imar da ke cikinta, wata ran ka neme ta ka rasa. To haka duniyar take, duk yadda kake ganin wani abu na duniya, wata ran za a nemai a rasa. Duk an koma lahira. Wanda ya tura kaya lahira ya je ya tadda, wanda kuma bai tura ba to ya je ya talauci a lahira. Allah ya kiyaye mu. Gara talaucin duniya yana yankewa, ko Allah ya wadata ka ko kuma ka mutu ka huta. To in kai kuskura kai talaucin lahira, shi bai yankewa. Allah ya kiyaye mu. To wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ubangiji Allah subhanahu wataala dama shi haka yake, muqtadiran ala kulli shay'in, mai iko ne fa akan komai.
Yake yadda yake da ikon ya kawo ni'ima yanzu yanzu kaga komai lahiya lau, yana da ikon kuma yanzu yanzu ya ɗauke ta kaga ba komai, ba abin da ke gagara Allah. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير نملا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Dukiya kowace iri, wal banuna da 'ya'ya, zinatul hayatid dunya, ado ne na rayuwar duniya, ado ne na duniya. Ina da kaza, kaza ma nawa ne, kai wani na da kaza, yayi wani irin gida, yayi wata sai wata irin mota, kai ba ko ga kazan shi ba, duk kayan rayuwar duniya ne. Kai yana da manyan 'ya'ya, kai dan shi shi ya riƙe abu kaza, dan shi ma ne guri kaza, yana da wani da guri kaza, yana shi ma mai kuɗi ne, dan shi shike riƙe da guri kaza, ko 'ya'ya gare da yawa. Zinatul hayatid duniya ne. Baka je lahira saboda ka gaya ma Allah ina da 'ya'ya da yawa, a ce a to shikenan tafi aljanna. Ina ruwan Allah da 'ya'yanka? Baka ce ma Allah kai a duniya ya Ubangiji na tara dukiya da yawa, to ina ruwan Allah da dukiyarka, me kai da ita shine za a tambaye ka. To Allah ce almalu dukiya, wal banu da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya. Wannan duk rayuwa ce, ado ne na rayuwar duniya. In an yi amfani da su wajen neman rayuwar lahira a samu, in kuma ba an tsaya a tunanin duniya kawai a lalace ana. Amma wal baqiyatus salihat, wanzazzun ayyuka wanda suke na ƙwarai wanda Allah ya ce a yi, baqiyatus salihat, in mutum ya azurta da su, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairin sakamako a wajen Ubangijinka. Wa khairun amala, su ne suka fi alkhairin abun guri wanda za ka yi gurin ka samu kuma ya amfane ka. Menene baqiyatu salihat? Malamai suna da maganganu kusan kala uku akai. Suka ce wasu ce, wani ya ce baqiyatu salihat a sallolin nan guda biyar, ka kiyaye su da kyau, ka samu baqiyatu salihat. Eh to haka ne, ai su ne tushe. Da abin da za ka yi in baka kiyaye su ba, ai aikin banza ka yi, ko ba haka ba ne? Wasu kuma malamai suka ce a'a, albaqiyatu salihat kamar yadda ya zo ma a hadisi shine yawan faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wasu suna haɗa da wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wasu kuma suka ce a'a, ai albaqiyatu salihat Allah yana nufin dukkan dai ayyuka na alhairi masu kyau. To kaga wannan duk ya shafe komai da komai ko? To mu ɗauka baqiyatu salihatu dukkan ayyuka na ƙwarai masu kyau wanda Allah ya ce a yi, ka daure kai ta yi iya ƙoƙarinka, ka ba da farillai, kai ta ƙoƙarin aikata nafiloli, kai ta ƙoƙarin aikata abubuwa na kwaɗayin rahama da sakamako wajen Allah. Su ne baqiyatu salihat a dunkule kenan. To yin waɗannan khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairin sakamako a wajen Ubangijinka. In ka kama ayyukan alkhairi gadan-gadan, kana ba da farillai, kana ba da sunnoni da mustahabbai, nafiloli, ka mai da hankali kansu, kana yawan ambatan Allah, kana yawan tasbihin Allah, kana yawan salati ga annabi, kana yawan istighfari, kana yawan tuba ga Allah, duk as-salihat ne. Wannan su ne suka fi alhairi a wajen alherin sakamako a wajen Ubangijinka. Su ne za ka tara ka je lahira ka zama mai kuɗi mawadaci. Amma don ka tara tarin dukiya, in ba a baqiyatu salihatun kai da kuɗin ba, to ai za ka je lahira ba ka da komai. Ba irin tunanin wancan kafirin ba ne da ya ce ai in ma lahirar gaskiya ce, ai yadda yake da dukiya a nan, in ya je lahira ma zai fi haka dukiya. Ka san wanda ba su da imani wasu na gani suke haka ne. Wanda yake ganin a duniya yana da shi wani ne, yana da kuɗi, yana da mulki, yana gani yake in an je lahiran ma haka Allah zai bar shi. Baka san a lahira wanda kake ganin a wulaƙance bai isa komai ba, dan me ma zai zo kusa da kai? Idan mai imani ne can a lahira su ne sarakuna, su ne masu dukiya, su ne masu babban matsayi, in dai mutum ya tsaya ya bi Allah. Ka gani? Ba ruwan Allah da shirum-shirum, zuciya da aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Da yawa wanda zaka gan shi buji-buji, jikin shi duk ƙura, in ka gan shi ma kyaman shi kake ga kamar bai wanka bai wanki. Madfu'un bil abwabi, abun kora daga bakin ƙohohi, wanda inda zaka zo ka tada shi ƙohon gidanka ko da akwai da kali ya dan zauna yana huta, zaka ce kai malam me kake yi a nan ne? A ina dan huta ne da Allah, to ƙara gaba. Shine ma'anar madfu'un bil abwabi. In ya zo tsaya kwai gidan wani za a ce malam me kake yi nan, ƙara gaba. To amma in mai imani ne yana kiyaye ayyukan Allah, da yawa irin wannan akan samu, amma lau a ƙasama alallahi la'abarrahu, yana da daraja wajen Allah, da zai yi ma Allah rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da shi. Ka gani? Ma'ana wai kai ma Allah rantsuwa ya kuɓutar da kai, ai wani matsayi ne. In ba da misali cewa kai rantsuwa a kuɓutar da kai, akwai kila wani mutum yana da wani aboki na ƙud da ƙud, wanda idan iyalan shi ma suna son ya yi musu wani abu sai ya ce bai yi, sai a ce a gaya mawa ne aminin shi, sai zo shi ya suna son kai musu kaza ba za ka yi musu ba, a ni ba zai, to wallahi tallahi sai ka yi. Ba ya rantse ba kenan? To in dai abotakar tasu ta kai, ai shikenan an gama ko? To wallahi tunda ba dan dai ka tunda dai ka rantse shikenan, amma ba dan haka ba ba zan yi ba. Tunda abokin nan ya rantse shi kuma yana ji da shi, ai zai aikata ko? Ko kuma a wani abu ne ba a so yayi, an yi an yi yaƙi bari, sai a ce to a gaya ma wani. Wani zai ce ya za ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, a to ai kaza kaza, to wallahi ba ka yin abu, wallahi tallahi ba za ka yi ba. To in dai matsayin shi ya kai a wajen shi ce to shikenan an bari ai ko? An fahimci wannan ko? To akwai wani wanda kake ganin shi kamar sakarai, amma matsayin shi a wajen Allah ya kai haka. Inda wani abu zai taso ya ce wallahi tallahi ba a yin kaza, to wallahi kuwa ba a yin. Inda wani abu zai taso ya ce a a a wallahi kaza za a yi kuma sai an yi, kuma wallahi Allah ba zai kunyata shi ba sai an yi din. Amma kai a gurinka zaka kalle a banza, amma gurin Allah yana da mutunci, yana da daraja. In ya faɗi magana Allah bai kunyata shi. Ka gani? Saboda haka mu tsaya mu yi aikin Allah, mu bi Allah, shine darajar mutum. Ba a ce kakka nemi duniya ba, ba a ce kakka tara abin duniya ba, amma ka tara ta hanya mai kyau, ka kuma riƙa tafiyar da shi ta hanya mai kyau, kasancewan Allah ya baka ne dan ka nemi lahirarka. Amma in ka tsaya a duniya ka yi aikin banza, tahiya za ka yi ka bashi. In ma da tsautsai ya tahiya baka tun baka mutu baka shiga wata sabuwar wahala. To gara ka aikin da Allah ya ce ka yi, kana mutuwa sai ka tadda kayanka a can. Allah ka sa mu dace. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ko wa khairun amala. Wa yawma nusayyirul jibala, nan za mu kwana kenan ko saboda lokaci. Watar al-ardha baridatan, gobe za mu tashi kan magana ce zalla ta ranar kiyama, sai a biyo baya da maganar iblis. To saboda haka magana wannan sura ta bayan Allah ce, da an tafi an tafi kuma sai a zo kan maganar wani bawan Allah gagarumi wanda Allah ya girmama, wanda zaka je Allah zai tura Annabi Musa manzo ulul azami, zai tura shi wajen wannan bawan Allah ya je ya yi karatu. Annabi Musa mai magana da Allah baki da baki, amma wani dalili ya sa Allah ya ce a to ka tafi wani bawan mu na can ka je ka yi karatu. Eh, kuma shi bawan ba manzo ba ne, ba annabi ba ne a mafi rinjayen abin da malamai suka ce. Amma zai je Annabi Musa saboda wani dalili Allah ya tura shi dan ya nuna mai wani abu ya je ya yi karatu. Kuma ya je aka gitta mai sharuɗan ne makarantar ya karɓa, aka yi ɗaya biyu uku ya kasa riƙewa, a ce kace kai shi ke da wannan karatun ba za ka iya bare mu rabu daga nan kawai. Annabi ya ce da ya yi haƙuri da ya sha karatu da ya kwashi. Ga gani? To wani bawa ne, abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. To saboda haka sannan kuma a gama wannan, sannan a tayi kan maganar Zulkarnain wanda ya game duniya baki ɗaya ya mallake ta, kuma mai imani ne. Saboda haka wannan sura tana sura ce ta waliyan Allah, Wadda take ba da misalin in ka tsaya ma Allah, Allah ya tsaya maka, kai ka zama waliyin shi. In ka ƙi Allah, ka ƙi mutanen Allah, Allah shi ma ya ƙi ka. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, ko ba haka ba? To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu zama auliya'ullahi. Allah ya kiyaye mu daga zama auliya'u shaytani ko auliya'u dunya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka tabbatar da duka jikinmu ala siratul mustaqim. Allah ka mana muwafaqa duniya da lahira. Magabatan mu duka Allah ka yi musu gafara. Wannan wata na Ramadan Allah ka ba mu duk alkhairan da ke cikin shi. Duk abin da kake ba bayan ka na alkhairi, Allah ka sa muna da kaso mafi tsoka a ciki. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai tambaya ko? Na? To masu gidauniya su zagaya, an kusa dai gama gidauniya nan daga yau zuwa Laraba, wannan dai ta marayu. Na'am.
Akwai ta baki wani tambaya, wai mutum ya mutu kwanan shi 40 ne, za su yi mata shi bayan kwana 40 ya rasu, suna da gado kuma sannan akwai
Bata gama idda ba kenan.
Bata gama idda ba, kayan noma, tattasai, tumatiri, abin nan, wai suna da zakka.
To wani bawan Allah ya ce wai ai mai tambaya, wani ne ya mutu, wani ne ya saki matar shi dai. Bayan ya sake ta, ta kai wajen kwana 40 da saki kuma sai ya mutu. To wai za ta gaje shi ko za ta yi mai takaba? To in dai bata gama idda ba, matuƙar ya mutu bata gama idda ba, sakin kuma ɗaya ne ko biyu bai kai uku ba, kuma sanda ya mutu bata gama idda ba, to da iddarta ta yi tadakuli. Yanzu maganar da ya sake ta ta yi kwana 40 an rushe ta. Yanzu maganar mijinta ya mutu ne za ta yi wata 4 da kwana 10, kamar yadda matar shi da wadda bai saki ba za ta yi, kuma za ta yi gado. Matuƙar dai sanda ya mutu nan ba ta gama idda ba, kuma sakin da ya mata ba uku ba ne, to za ta yi kawai yanzu ta koma ruwa. Wannan kwana 40 da ta yi da tana idda, to yanzu ta yi tadakuli, an rushe wancan, yanzu sabon shiri za a shiga na takaba. Yawa, wannan shi ne. Kuma ya ce wai zakka su tumatiri, tattasai da waye da waye ana yi musu zakka ko? To a shi wannan akwai mazahib, shi yasa aka samu mazahib, fahimta fahimta ce ta malamai a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yau akwai malaman da suka yi fahimtar magabata cewa komai ma ana iya mai zakka, komai inda ka noma kana iya mai zakka. To amma dai a irin mazhabin Imamu Malik, matafiyar shi ya tace abubuwan da yake ganin su suka fi inganci, su suka a fahimtar shi su suka fi tabbata cewa ga abubuwan da ake mazakka, ga abubuwan da ba a yi mazakka. Abin da ake mazakka sai almuqtat, abin da yake na abinci, zaka iya ɗebo shi ka aje a gidanka ya zama shine abincinka na ci, za a iya rayuwa da shi, ya zama shi aka dogara da shi, shine abinci a gida wata da watanni ko shekara da shekaru. To shine al-muqtat, abin da ke zama abinci, to irin shi ne ake mazakka. Kaga dawa na ciki, masara na ciki, shinkafa na ciki, alkama na ciki, dabino na ciki, ko wake na ciki, duk za a iya rayuwa da su. Amma tumatir fa, tattasai, albasa, tarugu, rake, ko dankali, mankani, doya, waɗannan duk abin su auduga, wannan duk ba a yi musu zakka. Wannan shine mazhabin Imam Malik, fahimta shi kenan, abin da yake ganin ya fi inganci, wanda ko mu ma akan shi muke tahiya, kan shi muke ba da fatawa. Amma za ka ji wani kila ya ce komai ma ana mai zakka, to kuma wannan wani mazhabin wata fahimtar ce daban. Amma dai wannan fahimtar ta Maliku, shi yana ganin ita tafi inganci, tafi abin nan. Eh, an gane ko? To ran Juma'a dai insha Allah za mu rufe karatun nan. Amma za mu zo ƙarfe 10 daidai, ba kamar yanzu da muka saba he 10:30 har ta wuce ba mu zo ba. A za a fara 10 daidai saboda Juma'a, da kuma mun san akwai 'yan wasu na gefe-gefe da za su ɗan tattaho, za su buƙaci su koma wajen hidimominsu na Juma'a. Yau, na'am. To, yau to ɗan yi haƙuri ba. Na'am.
Ya ce da Allah wai ranar da ake ba ko da ake yi a baki sai inganci da baki ɗaya. To suna ta faɗa akan wai sai da ake yi.
Wannan duk shirme ne. In aka je aka binne mutum a makabarta, Ko a taro a mai addu'a daidai ne, ko kuma kowa ya mai addu'an ɗaya ɗaya ɗaya, duk daidai ne. Ai matsalar a buƙatar dai a yi addu'a. Eh, kuma a taro a yi addu'a, wani na addu'a, wasu na cewa amin, wannan ai sunna ne. A samu mutum ɗaya na addu'a, sauran jama'a na amin amin amin. Ai manzo Allah haka ya riƙa addu'a shi. Manzo Allah na addu'a, sahabbai na amin amin amin. Idan an ce ai addu'a salati 10 ga annabi, shikenan kuma sai mutum ya ce an yi bid'a, shi ba zai yi ba. Ko ba haka ba? Ka san akwai fahimta mai kyau, akwai mummunan fahimta. Akwai wani masallaci can shekarun baya da dalilin wai an gama sallah ana cewa salati 10 ga annabi, aka kama rigima sai da aka raba masallaci. Wasu ba su dan me za a ce salati 10 ga annabi? In an gama sallah kawai kowa ya watse. In ma salatin za ka kaje can kai abinka. Amma su wasu na jin takaicin wai an gama sallah a ce salati 10 ga annabi. To kaga wata mummunar fahimta ce. He ko mutum in ya ɗauka, he ya ɗauka wai shi ya fahimci addini abu mai kyau. Saboda haka wannan ba abun nan ba ne. In an binne makabar mamaci, in an yi addu'a, wani ya ce salati 10 ga annabi, Allah ya gafarta mai, ana amin, Allah ya mai kaza, amin amin, daidai ne. Haka manzo Allah ya addu'a yana yi ana amin. In kuma kowa ya yi addu'an dai, kowa ma ai zai ta addu'a ko da yaushe, ba ma sai an a bakin makabarta ba ko. Duk ɗaya ne da Allah. Duk wannan wani kakalan fitina ne. A ce oh, kowa ya yi daban-daban, kowa ya yi daban. A mu ba a yin addu'a, an rihe mun gode, mun gode. Ka gani? Duk kakalan fitina ne kawai, ba wai wani addini ne wani ingantaccen abu ba. In an binne mamaci ai mai addu'a. Da wannan shine gaskiya. Ai wani malami a nan garin yayi maganin wani. An binne baban shi aka binne. An gama sai ya ce salati 10 kana, ya ce a malam ai ba sai an yi addu'a ba, ai mun gode, mun gode, mun gode, ba sai an yi addu'a ba. Ya ce oh ba ka so? Ya ce to ai mu nan gurin duk iyayenmu ne da ƴan uwanmu da kakanninmu kwankwance, mu za mu yi musu addu'a, kai ba banda babanka in ba ka so. Jama'a salati 10 ga annabi, Allah duk wanda ke kwance gurin nan Allah ya gawata, amma banda baban wannan da muka rihe. Ah to ce qul huwallahu bakwai bakwai, Allah ya haskaka musu, amma banda baban shi. Kuma sai ya tsuru tsuru. To da Allah zai ji daɗi? Oh, ashe an yi da an ce Allah ya gafarta mashi, ashe da daɗi ko? Duk kawai wani salo ne na wani wai nuna wani wai yanzu aka iya addini, yanzu ne za a yi daidai, yanzu za a bi sunnan annabi, ƙarya ne kuma. In an binne mamaci ai mai addu'a shine gaskiyar magana. Na'am. Malam me kake cewa? Naga kana ta. Na'am, alaikum assalam. Na'am, mutum ne ke da matar shi sai ya sake ta saki ɗaya, na'am. Sai Allah ya daidaita sai ta dawo ya maida ta. Sai aka sake samun saɓani ya sake ta bi kenan. Eh. Eh. Har inda ta shiga, na'am. Eh. Ɗaurawa na uku kenan. Ta dawo shi yanzu saura igiya ɗaya kenan. Ya sake sakinta yanzu ya sake ta sau uku kenan. Suna nan, suna nan. Ai bari ka ji yadda abin yake. Shi in ka saki mace saki ɗaya sai baka dawo da ita ba, ta je ta auri wani, suka yi ‘ya'ya bakwai suka rabu. Rannan kuma sai ka ganta ta hito, sai ka ƙara koma, sai ka auro ta. Yanzu sauran igiyar auren, sauran igiyar ku biyu, wancan sakin da kai mata na farko kan ta je ta yi ‘ya'ya bakwai na yana nan. Ka gane ko? Yo, ko kuma sai kai mata saki biyu kuma ba ku shirya ba, har ta je ta auri wani, har ta yi ‘ya'ya, sai kuma ta hito rannan kai kaga kuma dai ka san soyayya haka take. Ana son juna kuma shaiɗan na shiga a kasa zama, kuma sai ka ƙara auro ta bayan da can ko ka taɓa auren ta kai mata saki biyu.
Don ka dawo da ita yanzu sauran igiyar kuɗa, kana cewa ka sake ta, to saki uku ya tabbata. Yawwa, shi aure matuƙar dai ba a kai saki uku ba, to wannan igiyar auren ba ta gama yankewa ba. Ko da ya ta je ta auri wani, to wannan sakin da kai mata yana nan. Yawwa, amma inda ka yi mata saki uku sai ta je ta auri wani, ta zauna aure ingantacce, ko ta haihu ko ba ta haihu ba dai, nan kuma ta haɗo su ya sake ta, to in ka auro ta, to yanzu fresh, yanzu auren ku igiya uku na nan lafiya lau. Yawwa, eh, shi aure matuƙar ba a saki igiya uku ba, to ba a gama warware shi ba. Eh, malam mai askari ya ce wala ya hadimu thani ma duna thalath. Auren da aka yi na biyu, a je a yi aure a wani guri, bai rushe sakin da bai kai uku ba. Eh, sai in ya kai uku ne, to in an je an yi wani aure, to ya rushe wannan ukun duka. Na'am, sai an kai musu ko mala? Yawa, na'am, to na'am.
Kayan da ya je kasuwa yana saye tun da safe har zuwa dare. Ba kuma Allah bai kawo ciniki yayi ba.
Mutum ne ya je kasuwar ƙauye har yamma ta yi bai samu ciniki ba. Allah ya ba shi.
Ga wani maƙocin shi
Ko abinci ma bai ita, in ba a yi ciniki ba ina abinci?
Ga wani maƙocin shi kuma Allah ya wadata ɗin ya yi ciniki da sauransu.
Eh. Eh.
Kuma yana tsammanin ina ma zai samu kuɗi.
Eh.
Yana cikin ɗiga kuɗin nan wancan maƙocin nashi sai yadda kuɗi daga ciki, shi kuma mutumin ya sa kawai taki.
Eh. Eh.
Take kuɗin sai kuɗin mota da su ya ci abinci.
Ina. Eh.
In Allah ya sa ya ga mutumin nan zai ba shi kuma har yanzu.
Ayya. To ai kila ma shi yana da yayi ha'inci, shi yasa kila ma shi yasa Allah ya hana shi ciniki. Ka gani? Ai da bai yi cinikin nan ba, amma ga makocin shi yayi ciniki da yawa. Da ya ce to da Allah wani kaga halin yau da Allah ya jarrabe mu da shi, da ɗan ranta mun na mota in koma gida. Kila ma in mai tausayi ne kuma yana da yadda zai yana iya ce a haba ga wannan ka shiga mota, ya ba shi kyauta ko? To sai bai yi haka ba, sai da ya bari wai wancan mutumin maƙocin shi ya ɗan jefar da wasu kuɗi, wai he take da ƙafa. Bai gani ba, ya je ya hau mota da su ya dawo gida, da wai da nufin shi kenan in ya zo ya samu sai ya maida mashi, ya ci gaya mai. To ya gaya mai na ɗiban ma kuɗi ko ya gaya mai menene? In ma da hakan ne, in ya samu in 5,000 ce misali, ya ce ai waɗannan na ga kuɗinka 5,000 na abin ga gasu na baka, ai kila ba zai yadda ba, sai ya ɗauka kila ma 50,000 ne, yanzu dai ka dawo min da 5,000 ko? Kaga ya jefa kanshi cikin tasko ko? To kuma wai sai ma bai ma shi dama ashe bai san mutumin ba kenan, sai bai har yanzu bai ƙara ganin shi ba. Kaga yayi mai sata kenan. Eh, kamar yayi mai sata ne wannan ai ko? Bai kyauta ba, ba haka ake yi ba. Bai yi daidai ba. Da bai samu ba, he ko ya roƙai ya bashi rance, in ya sa amma he ya bashi kyauta, tunda ya ga halin da ya shiga ko? Yau wato mu riƙa gyara zuciyarmu muna yin abu mai kyau, sai kaga Allah ya fi taimakon mu. Amma in muka sa ha'inci da yaudara a zuciyarmu, sai kaga komai za mu yi Allah ya sa mai tasgaro a ciki. Allah ya kiyaye mu. To bari ga wani malami can na tambaya.
Mai rubuta an hana shi karanta.
Na?
Mai rubuta an hana shi karanta.
Akwai rubutattu za a karanta ko biyu. Na'am. Eh? To wannan shi tashi ba tambaya ba ce, kun ji mutane abin da ya ce a jakunan mutane da Allah in an zo sallah a riƙa cika ruku'u da sujada, a riƙa natsuwa, a daina yin butsa-butsa. Annabi ma ya ce a daina yi. Wannan ya yi kyau, ya ce a yi nasiha, to an yi. Wanda sai yana sallah butsa-butsa bai cika ruku'u bai cika sujada, to ya bari. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya yi sallah irin wannan butsa-butsa din, ya zo ya gaida annabi, annabi ce je ka sake sallah, ba sallah kai ba. Ya je ya sake irin ta, ya zo ya yi ma annabi sallama, annabi ce je ka sake sallah, ba fa sallah kai ba. Har sai da ya so uku, annabi ce je ka sake sallah, ba sallah kai ba. Ya ce ya Rasulullahi ni ban iya wata ba sai wannan sallah. Sai da annabi ya koya mai sallah mai natsuwa da daidaituwa da cika ruku da cika sujada, sannan ya ce to haka za ka riƙa yi. Saboda haka ai hattara a kiyaye. Na'am. Ai to tambayoyin sun yawa, za mu karanta Rubutattu guda biyu he mai addu'a daga taka.
Wani matashi ne aure, amma bai da ilimin addini. To matan kuma ta fi shi ilimi.
Karatu na.
Karatu. Za ka tashi cikin dare za a yi nafila. Ya san abin da zai karanta ba. Za ta yi a tafiya, ta yi liman.
A'a. A'a. Mutum ne ya auri mata, shi bai da karatu, bai san yadda ake ibada ba. Amma ita matar tana da karatu, wai aka tashi za a yi nafila da daddare. Shi bai san ya za a yi ba. Wai ta wuce ya bi ta ya zama shi ne limamu. A'a, ba zai zama mamu ba, ya dai yi ƙoƙari ta koya mai. Eh, abinda ya yi ƙoƙari ta koya mai. Eh, a wajen karantawar ta zama ita ce mai gidan. In ta koya mai kuma sai ya wuce gaba ya ɓata rai ya ja daga. Ya kwantar da kai ta koya mai, to idan ya iya kuma to sai ya barazana ya wuce gaba. Yau. Amma in ba a iya ba ina barazana kuma. An ce ba zakar barkono da tattasai. Eh.
Sai mutum sai su da sai kuma ga kuɗi sun kai zakka. Ba zai iya zakka da wasu lokaci.
A'a, wai abubuwan da aka ce ba a mazaka irin su barkono, a tarugu, a yi waye ɗin nan. Sai mutum ya yi su da yawa sai ya saida ga kuɗin, kuɗin kuma sun kai zakka. Wai zai yi zakka ne? A'a, ba zai yi zakka ran nan ba. Sai dai in kuɗin ya aje su sun shekara kuma ko yana juya su sun shekara sannan zai yi musu zakka. Eh, tunda ba za a yi noman zakka ba, ko an saida kuɗin ma ba za a yi musu zakka ba. Sai dai in kuɗin da yawa kuma an aje su sun shekara, in sun shekara kuma sai a yi musu zakka. Yawwa, amma aka ce an saida a yi ma kuɗin zakka, ai zakka dai ta zama ta noman ce dai. To ba a yi ma noman zakka, waɗannan abubuwan ba a yi musu zakka. Sai dai kuma in Allah ya baka da yawa kana so ka gode ma Allah, ka yi alheri da yawa ciki, ka yi sadaka ka ba bayan Allah, a ce Allah Allah sa albarka, Allah sa albarka. Baɗi sai ka ga Allah ya ƙara yalwata maka. Duk da ba wai zakka ba a ce dole sai kai zakka ba, in ka ba da sadaka kai alheri, taki ne, baɗi kai ma sai ka ga Allah ya ƙara yalwata maka. Yawwa. Sai wacce ku? Sallar juma'a nan.
Yana ji, amma yan ce wai in dai so bai kawo gurin ba. Sallah ba ta yi haka da ko ba?
Eh, haka malaman fiqh suka ce. Ita juma'a ba kamar sauran salloli ba ce. In dai dan kana jin lasifika kana nesa, juma'a ba za ka iya bin juma'a ba. Sai dai ka zo inda sahu ya kawo gurin. Eh, in an duba duk littattafan fiqh, musamman dai fiqhun malikiya shi muka fi karantawa nan. To haka dai maganar take. In dai ka zo, abin da ake so ka yi a cikin masallaci. In masallaci ya cika to a rihaba shi. In rihaban ma ta cika ba inda za ka shiga, to duk hanyar da ta bullo ta haɗu da masallaci duk masallaci ce. Amma ka zo inda mutane sun kawo gurin. Amma idan ka ware can kana nesa da mutane amma kana jin lasifika, to da yawan malamai sun ce juma'a ka ba ta yi ba. Eh, ƙwarai kuwa. Maganan me kace? Eh.
Wanda ake bayyana.
Eh.
To yanayin da ake ciki kuma akwai tsaro da tashin hankali irin wannan. Mutum yana iya sirrantawa ta yi ko ya bayyana?
Eh, nafilar dare da ake yi a bayyana, aka ce a bayyana ko? To kai kuma kila a nan kake wajen 'yan randa ko gwaigwaye. Kana tsoron kakka ɗaga murya ɗan ta'adda ya zo ya jiyo labarin ka ko? Eh, kana so ka ɓoye. To ai bayyanawa ba dole sai ka kwarma yadda wani zai jiyo ba. Sai kai aƙallul jahari. Eh, abinda malamai suka ce aƙallul jahari shine ka riƙa yi yadda kai dai aƙalla a kunnenka kana ji. In akwai wani mutum kusa da kai yana jin abin da kake yi, to shine aƙallul jahar kenan. Yawwa. In ko kada ka yi aksarul jahari ko alal jahari, kada ka yi yadda har na ƙwar gida yana jin ka. Ko? To ka yi abinka a hankali yadda dai kai kana jin abin da kake yi, inda akwai wani mutum kusa da kai, in akwai iyali tana jin ɗan jin abin da kake yi, to ka bayyana kenan. Shine ƙarancin bayyanawa kenan. Yawwa, in baka so a jiyo ka daga nesa to ka riƙa yin kus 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 kus. Ka ji ko? Haka ne? Yawwa, to haka za a yi.
Allah ya kawo mana zaman lafiya. Kai, ana cikin musiba. Yanzu in dare ya irin wannan ƙauyuka ɗin nan duk ba a cikin kwanciyar hankali. Ba ko bacci kake to rabi da rabi da rabi ne. Da ka ji wajen mage ta waɗo ma kwano garam sai ka ce ko su ne. To Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo. To ai ba ma ƙauyen ba, ko nan gari ba. Yanzu ko dai nan a gari kana kwance kawai gidanka irin mage ɗin nan ta duro mu kwano gararam gagagam. Ai ba za ka samu natsuwa ba sai ka gane mage ce ko? Allah ka ba mu zaman lafiya. Na?
Wani ne yanzu yake min bayani.
Na.
Yake cewa yayi mafarki yana bacci. Sai wani abu ya fito jikin shi. Wani ya fito jikin shi. Sai kuma na biyu kuma sai ya ce kuma yana da mata. Sai ta riƙe shi. Ta riƙe shi ya je bawali sai ya ga wani abu ya fito mai roro a jikin shi.
Bayan wannan daban kuma ba wajen mafarkin ba.
Eh, tambayar na azumi shi.
To. Eh, abun kala biyu ne kenan. To wannan dai na farko mutum ne yana azumi sai ya kwanta ya bacci sai ya yi mafarki. Ya ga dai ya ɓata sutura shi. Wannan ai ba wata matsala, wanka kawai zai yi, azumin shi na nan. An gane ko? Ai an shayin wannan fatawa ko? To kuma wannan kuma na biyu wai caye ya shigo hin matar shi ta kama shi ta mamutse. To kuma dai ya samu dai ta sakai zuwa ɗan anjima, kuma da ya je wajen fitsari sai ya ga wani ɗan abu abu haka sun fito. To kila ta yiwu in shi ma, to amma da ta kama shi, shi ma ya ɗan abun nan ko? Shi ma hankalin shi ya ɗan juyo kanta. Eh, in haka tunda hankalin shi ya ɗan juyo kanta shi yasa har ya ga ɗan wani abun nan. To kila in dai maziyi ne to shi ramuwa kawai zai yi, ba wata ba kafara. Eh, in abin da malamai suka ce in mutum irin wannan in maziyi ya hito ramuwa kawai zai yi ba kafara. Shi maziyi ɗan ruwa ne haka mai yauƙi da an yi ƴar ƙaramar sha'awa sai ya fito. Amma kuma shi ko maniyi ai bai fitowa sai an kai an kawo. In har mutum yana azumi kuma ya kai ga yayi abin da maniyi ya hito, ai kaga yayi wauta da yawa in dai ba a mafarkin ba ne ko. To shi ko maziyi ya sha'awa kaɗan tana iya sa ka ji yauƙin shi ya hito, to wannan sai a yi rama azumin kawai ba sai an yi kafara ba. Allah ya kiyaye mu. Da fatan mai tambaya ya gamsu. Allah ya mana muwafaqa. Gobe alfijir zai hudo ƙarfe 5:22, yana nan dai da biyu ko? Yau ma da biyu, jiya ma da biyu ne. To Allah subhanahu wataala ya yi mana muwafaqa. Allah ya kyauta ƙarshen mu ya kai mu gobe lafiya. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ألا يدع. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا.
آمين. آمين. آمين.
Alhamdulillah, Allah ya kai mu gobe lafiya. Rufe karatu ran Juma'a insha Allah.